Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan dare, a wannan lokaci, a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yakan zo muku daga wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa, kuma wanda ake gabatar da bahasosi da suke da alaƙa wato da abin da ya shafi wato sallah da sauran abubuwan da yake da alaƙa da sallah da kuma abubuwan da suke da alaƙa da abubuwan da suka shafi ibadodi da sauransu, wanda maudu'in da muke bayani ko malam yake mana bayani a cikinsa a cikin wannan shiri shine wato faɗin amin bayan liman ya gama karanta Fatiha a cikin sallah ko kuma mutum yana sallah shi kaɗai, inda malam a zaman da ya gabata ya ɗauko bayani dangane da Abu Huraira, wanda yana daga cikin jigajigan waɗanda suka ruwaito ainihin ita ruwaya ɗin da take magana cewa faɗin amin ɗin sunna ce daga cikin sunnoni. To da yake ba tare da ɓata lokaci ba, malam ɗin muna tare da shi, sai ku kasance tare da mu domin ku ji abin da za ku wato malam zai mana ƙarin haske dangane da waɗannan bayani da yake gabata mana. Akarmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To ga wata malam, kamar dai kullum mu ne muku barka da isowa.
Alhamdulillah, Malam Jamilu.
To masha Allah. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
To masu kallon mu, mune muku maraba, mune muku barka da sake saduwa da mu a cikin wannan lokaci a kuma cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Yanzu za mu koma ga malam domin mu ji ci gaban wannan bahasi na faɗin amin a cikin sallah. Da fatan za ku kasance tare da mu. A akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So alhamdulillah, Malam Jamilu, kamar kullum muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya albarkace mu da halartan wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shiri mai suna Hanya Madaidaiciya, sannan kuma a cikin maudu'u mai suna wato faɗin amin a cikin sallah.
Na'am.
A da farko dai, kafin na a ci gaba ko in ce in shiga cikin shi bahasi ɗin, zan so in taya kaina da 'yan uwa na faɗin duniya ga baki ɗaya, musamman ma mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, da murna da zagayewar haihuwar yar al'imam Musa al-Kazim alaihi salam, Fatima Ma'asuma Salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
A irin wannan daren ne aka haifi ita wannan wato baiwa ta Allah subhanahu wa ta'ala, wato 1 ga watan Zulqa'ada kenan, shekara ta wato 173, ruwayoyin da suka fi zama ingantattu, waɗansu kan ce 183, amma 173 shine ya fi zama wato ruwaya ingantacciya.
Na'am.
Fatima Ma'asuma tana cikin wato birni ne na Qummul Muqaddasa, sannan kuma ƙauna ce ga Aliyu Musa bin Rida alaihi salam.
Alaihi salam.
Yar kuma al-Imam Musa al-Kazim alaihi salam. To a 1 ga watan shi wannan wata na Zulqa'ada aka haife ta.
Na Dhulqa'ada. Na'am.
So muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu albarkacin ita wannan wato baiwa tasa, waliya tasa, wacce aka sa mata wato laƙabi da cewa al-ma'asuma. Na'am, ba zan so in tsawaita fiye da haka ba, wa illa akwai hadisi daga al-Imam Sadiq yana cewa inna lillahi haraman wa huwa Makka, wa inna lillahi wa inna li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam haraman wa hiya al-Madina, wa inna li amiril mu'minin Ali alaihi salam haraman wa hiya al-Kufa, wa inna lana Ahlul Bait alaihim salam haraman wa hiya Qumul Muqaddasa.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Cewa Allah na da harami shine wato
Makkatul Mukarrama.
Makkatul Mukarrama. Manzon Allah shi ma yana da harami, wato shine Madina al-Munawwara. Al-Imamu Ali alaihi salam shi na da harami, shine wato a Kufa. Sai al-Imamu Sadiq yake cewa mu ma muna da harami, haramin mu shine wato Qummul Muqaddasa, inda aka bizne ita wato wannan baiwa ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Gabaki ɗayan Ahlul Bait ɗin bayan al-Imam Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, to baqiyatul sauran su a'imma ɗin haramin su shine wato Qummul Muqaddasa.
Sauran Ahlul Bait gaba ɗayan su da yawan su da Allahu akbar.
Sauran Ahlul Bait alaihi salam. Ya zo a hadisi cewa na'am, ya zo a hadisi cewa duk wanda ya zarce ta yana wato masani da haƙƙinta, to babu ko shakka cewa aljanna ta wajaba a kansa.
Wannan babbar baiwa ce gare ta.
Wannan kamar wato ishara ce basita, kamar nuni ne maka ɗan kaɗan dangane da abin da ya shafi ita haihuwan Sayyida al-Ma'asuma a salamullahi alaiha.
Allah ya ba mu dacewa.
Allah ta'ala shi arzuta mu da cetanta da ziyaranta a nan gidan duniya da kuma cetanta a gobe kiyama.
Ilahi amin.
A ta wannan ɓangare kenan. Sai mu dawo a cikin shi bahasinmu wanda muke gabatarwa game da abin da ya shafi a kalma ta amin. Zama da ya gabata kusan mun kawo mana waɗansu bayanai da suke da alaka da shi Abu Huraira, inda muke karanta mana wato littattafan 'yan uwanmu ahli sunna game da abin da aka faɗa a kansa. Farkon dai wanda ya fara wato tuhumansa da cewa shi ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kuma a dogara da shi ba ne, shine muka ce halifa na biyu.
Haka yake.
An gane ko? Sannan bayan nan kuma kawo magana ta al-Imamu Ali alaihi salam, inda shi ma wato ya nuna cewa ai wanda ya fi mutane yin ƙarya wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shine wato Abu Huraira, ko mutumin da yake ya fi kowa zama maƙaryaci ga Manzo Muhammad dan Abdullah a cikin rayayyu shine Abu Huraira. Wannan magana al-Imamu Ali ce a cikin Nahjul Balaga, wanda har wasu daga cikin masu wato kallon mu suka buƙace mu da cewa mu sake nuna masu masdari akan wato ita wannan magana ɗin.
Na'am.
So bayan wannan magana ɗin a cikin Nahjul Balaga, gabanta akwai wata magana, insha Allahul azim a cikin shi wannan zama ɗin za mu ƙara yin ishara a kanta, wacce take ita ma a cikin Nahjul Balaga ɗin ne. A ƙarshen zama kuma sai zamanto lokacin da ake kiran mu waya, akwai wato in na tuna in ban manta ba, akwai wani wanda ya kira mu daga Bauchi mai suna wato Malam Abubakar. Ya kira mu ya mana tambayoyi kusan guda biyu ko zuwa uku ma idan ana iya tunawa.
Na'am.
Cewa menene bambanci a tsakanin wato al'imam da kuma wanda yake al'adil, mutum wanda yake wato adalin mutum, waye shi, me bambanci da ma'asumi?
Bambancin ma'asumi da adali.
Ahsantum, jazakumullahu khairan. Bambancin ma'asumi, ba bambancin Imam ba, bambancin ma'asumi kamar ya faɗa, sahih, da wanda yake adali.
Imam ba, ma'asumi,
Sannan kuma bayan nan sai yake cewa shin zai iya wa mutumin da yake wato adali ya iya sauka daga adalci? Shi ma ya wannan tambaya ɗin, ko ya zan ba adali ba, ko kuma akasin haka, misali wanda yake misali shi ba adali ba ne kuma yanzu ya zamanto adali, zai iya yiwuwa?
Sosan gaske.
Ana iya tunawa ko ƙarshen lokaci ne duka yi mana wannan zama ɗin.
Sosan gaske. Ƙarshen ya zama ba a samu damar wadataccen.
Sannan kuma ya yi mana tambaya akan cewa shin waɗannan maganganun da muke faɗa, Shin ko akwai isnadin da ya tabbatar da cewa waɗannan maganganun akwai su da muke faɗa ko kuwa babu? Wanda shi ma a gurguje mun yi ishara, muka kawo mishi irin su kamar bahasi na abin da ya shafi wato hisabul ihtimalat, wanda na yi ishara a wancan lokacin cewa bahasi na usul ko kuma tarakumul ihtimalat misali, wanda shi ma a dunkule muka faɗe shi, ba mu warware shi yadda ya kamata ba. So kaga shi mai irin wannan tambayoyi din, lalle yana da buƙatar ya zamanto an ba shi amsa wacce take gamsasshiya. Muna fatan kuma yanzu wala Allah ya zamanto shi na tare da akwatin talabijin ɗinsa, ya zamanto yana bibiyar abin da muke magana a kai. Ba kuma yana nufin cewa ba yanzu mun ƙare magana akan shi Abu Huraira. La, za mu kawo waɗansu wurare, amma akwai abin da nake so in fara yin muƙaddima akan shi, shine cewa hisabul ihtimalat ɗin nan. Hisabul ihtimalat zan kawo shi ne da misalsalai da Hausa sosai, ba ma zan karanta Larabci din ba har a fahimci me muke nufi ko kuma me malamai na usul suke nufi da hisabul ihtimalat ko kuma tarakumul ihtimalat. Misali ne zan kawo yanzu, Malam Jamilu. Kaga mu a cikin bayanin da muke yi mun kawo wurare ne masu yawan gaske daban-daban, littattafai daban-daban. Idan kana iya tunawa, mun karanta mana irin hadda akalla misali at-tabaqat al-kubra na Ibn Sa'ad, inda muka ga cewa Umar halifa na biyu ya ragargaji wato me ake ce masa Abu Huraira, ya tuhume sa, ya ce masa makaryaci.
Sosai. Abu Huraira.
Muka ce at-tabaqatul kubra na farko dai ba littafin mu ba ne ba, littafin yan uwanmu ne ahli sunna, a cike ya kawo ruwaya din. Kaga bayan shi muka shiga cikin littafi na Nahjul Balaga, shi ma ya kawo mana bayanai akan cewa ga yanda ta kaya ko ta gudana a tsakanin Abu Huraira da kuma halifa na biyu na al'ummar musulmi a wannan lokacin, shine wato Umar ibn Khattab. An gane ko? Bayan nan muka kawo wani wato littafi shi ma kamar shi Nahjul Balaga din. Bayan mun kawo, sai muka kawo kuma wasu littattafai wanda muka nuna cewa wane ne awwalan shi mai littafi na Nahjul Balaga. Muka faɗi tarjamansa a cikin littattafai na yan uwan Ahlus sunna. An gane ko? Inda suka zanki cewa faqihi ne, malami ne, wato wanda yake an san shi da ilimi da kuma faqaha, wanda yake na cewa shi wannan wanda aka san din shine ya kawo ita wannan ruwaya din, cewa ga yanda ta kaya a tsakanin halifa na biyu da kuma Umar da Abu Huraira. Kaga wannan littafi na biyu kenan. Sannan bayan nan muka kawo Al-Aqdu Al-Farid, idan kuna iya tunawa.
Na'am.
Cikin littafi na Al-Aqdu Al-Farid shi ma ana muka ga cewa inda halifa na biyu ya dinga ma wato dukan Abu Huraira har sai da ya kai mishi ga jini. Kaga ana littafi nawa muka kawo? Har da akalla mun kawo guda littafi kusan guda uku. An gane ko? Muka ƙara kawo wani littafin shi ma, yanzu kuma zan ƙara kawo wani a nan gaba. Waɗannan littattafan gabaki ɗayansu babu littafi ƙwara ɗaya na Shi'a. Sharhi ko in ce sharhu na Nahjul Balaga da muka kawo, kaga sharhi muka karanta, ba wai gundarin matanin Nahjul Balaga muka karanta ba, sharhi muka karanta. Shi kuma mutumin wannan mu'tazili ne.
Sosan gaske. Dan sunna ne.
Dan sunna ne. Mai tabaqat dan sunna ne. Mai littafi na Al-Aqdu Al-Farid shi ma dan sunna ne. So yanzu ma za mu ƙara kawo wani littafin kuma na yan uwan Ahlus sunna, inda zai ƙara tabbatar mana cewa wato ga abin da ya gudana. To abin da nake so in tabbatar a nan wurin, me yasa na kawo waɗannan littattafan daban-daban har yanzu ban kawo na Shi'a ba? Ina so in tabbatar ma da shi mai tambaya ko masu kallon mu akan cewa duk abin da muke faɗa babu littafi ƙwara ɗaya na Shi'a da muka kawo. To yanzu ga bahasin da nake so in kawo gare shi yanzu ya zo.
Na'am.
Hisabul ihtimalat shine yanzu da mai littafi na farko ya ce mana Abu Huraira maƙaryaci ne daga bakin Umar ɗan Khattab. Ya ce maƙaryaci ne, ce maha'inci ne, ce kuma maƙiyin Allah ne, maƙiyin littafin Allah ta'ala ne. Kaga wannan wani littafi ne tabbatar mana da wannan ko?
Haka yake.
Cewa shi wato Abu Huraira ba amini ba ne, ba amintacce ba ne da za a iya yarda da shi har a yarda da ruwayansa a cikin wannan littafi. Muka tsallaka wani littafi can ma muka ga irin abin da mai wannan littafi ɗin ya faɗa ko ma ya kasa. Ana iya tunawa ko?
Har da ƙari kenan.
Har da ƙari. Sai ya kama cewa dai wannan mutumin da muke magana akan shi a cikin littafi na farko cewa ba amintaccen mutum ba ne, cewa ba mutum ba ne wanda yake za a iya yarda da hadisansa. Sai muka samu can cikin ma wani littafi kuma shi ma faɗa haka.
Haka yake.
Ana nan sai muka tafi littafi na uku, shi ma sai muka samu waɗansu bayanai masha Allah akan cewa dai wannan mutumin ga yanda yake ba mutumin Wato ba amintaccen mutum ba ne akan hadisi. Balma ana tuhumarsa da cewa wa iyaz billah barawo ne. An gane ko? Ya ci amana, ya riƙe dukiyan baitul mal, ya sayi dawaki da abin da ya kama da haka. Bayan haka sai muka ta littafi na huɗu, can ma muka ga irin wannan kadiya din. To menene isabul ihtimalat? Wato zaka tattara da can kana tsammanin cewa wannan abin kana tsammani ne kake akan cewa ya faru. Yanzu da muka ce Umar ibn Abu Huraira da muka ce misali ba amintaccen mutum ba ne, in littafi ɗaya muka faɗa zai sa mana menene? Tsammani ne. Amma wannan tsammanin zai zama tawa kamar kaso 10 cikin nawa? 100.
Cikin 100.
Tunda tsammani ne, tunda littafi ɗaya ne muka kawo, zai zama kawai tsammani ne. To ana nan sai muka tafi littafi na biyu, sai tabbatar mana cewa irin abin da mai littafi na farko ya faɗa ko ma sama da haka.
Haka ne.
Yanzu littafi na biyu ya sama nawa kenan cikin 100? 20 cikin 100.
Ya sa mana 20 cikin 100.
Yanzu tsammanin da muke da shi yanzu yana ƙara ƙaruwa zuwa yaƙini.
Ya ƙaru.
Yanzu ya taso daga mahallinsa na me? Na tsammani, na shakku, ya fara ɗan yarda da abin da ake faɗa a kai. Sai muka tafi littafi na uku, shi ma sai ya faɗa mana irin abin da mai littafi na farko da mai littafi na biyu ya faɗa a kai.
Haka.
Yanzu mun samu 30 cikin 100 sun tabbatar mana cewa Abu Huraira ba amintaccen mutum ba ne ba.
Mutum ba ne ba.
Ana nan sai muka tafi littafi na nawa? Na huɗu, sai tabbatar mana da irin abin da littafi na ɗaya da na biyu da na uku ya yi suka tabbatar a kai.
Na huɗu. Suka tabbatar.
Yanzu na samu littafi huɗu, littafi biyar. Da can ina da shakku ne, yanzu shakku na ya fara canjawa zuwa yarda. Saboda me? Saboda nakan ƙara samun bayanai a cikin waɗansu littattafai wanda ba littafi ɗaya ba, ba littafi biyu ba, ba littafi uku ba, ba littafi huɗu ba.
Kuma ta yiwu hanyoyinsu ma daban-daban ne.
Hanyoyinsu daban-daban ne, Malam Jamilu, kowanne.
Balantana a ce ai ɗaya ya kwafa ne ga wajen ɗaya.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Hanyoyinsu daban-daban ne. To wannan shakkun da nake da shi tun na farko na kaso 10 cikin 100 ya ƙara raguwa, ya koma 20 cikin 100, ya koma 30 cikin 100, ya koma 40 cikin 100, ya koma 50 cikin 100, yanzu ya koma 60 cikin 100, yanzu ya kai 70 cikin 100, 80 cikin 100, 90 cikin 100. Yanzu da hanna kai ga yaƙini cewa Abu Huraira ba amintaccen mutum ba ne game da ruwaya. Me yasa na samu wannan yaƙini din? Littafi na farko ya sanar mana da haka. Na tafi wani littafi na daban wanda ba na farko ba, ya tabbatar irin abin da na faɗa a cikin littafi na farko. Na tafi littafi na uku, ya tabbatar mana irin abin da ke cikin littafi na biyu da na uku da na farko. Haka ai zuwa har littafi na 10, duk sun tabbatar mana da cewa wannan bawan Allah ba amintaccen mutum ba ne ba. So yanzu wannan shine hisab mai ihtimalat, wato hisabi lissafi ne na tsammanin nikka har ya kai zamanto na canza shi tsammani dan har ya kai ga mi? Ga yaƙini.
Wato ya kama da a ce mutum an zo mai da labarin faruwar wani abu a wani gari.
Jazakumullahu khairan.
Mutum ɗaya zo mai can bayan nan wata sai wani sake zuwa ya bashi labari. Ana nan kuma wani ƙara zuwa ya ba da labari.
Na'am.
Wasu ma jama'a da yawa suka zo suka ba da labari.
Na'am. Na'am.
Tun yana da ɗan tsammani, yana da shakku, har da ya faru ya ce kai lallai abin nan ya faru kenan.
Jazakumullahu khairan. Abin nan ya tabbata ya faru. To wannan shine hanya ta mai tarakumul ihtimalat ko kuma hisabul ihtimalat. To ta wannan mukan iya tabbatar da cewa Abu Huraira ba amintaccen mutum ba ne, gwargwadon yadda su littattafan suka kawo mana, ba littafi ɗaya ba, ba littafi biyu ba, ba littafi uku ba, ba littafi huɗu ba. Sai zama to littattafai za mu dinga kawo ga abin da suka faɗa kan Abu Huraira, wanda zai tabbatar masu su kallo cewa eh lalle wannan abin ya yi ya faru.
Ya faru.
Kuma inda abin yake da abin birgewa, Malam Jamilu, shine ba waɗansu mutane ban na ƙasa ƙasa suka tuhume shi, sahabbai ne manya-manya suka tuhume sa, sahabbai ne na kusa-kusa wanda suka yi rayuwa da manzan Allah suka tuhume sa, shi ma akan kansa sahabi ne. So kaga yanzu an ce misali halifa na biyu ya faɗa abu akan Abu Huraira, kuma ba a cikin littafin 'yan Shi'a ba, a cikin littafin 'yan ahli sunna, sannan kuma ba waje ɗaya ba, ba waje biyu ba, ba waje uku ba, ya ce Abu Huraira nan ba amintaccen mutum ba ne ba, ni ban ma yarda da shi ba, in ji halifa na biyu. Ana nan muka samu mutum wanda yake cewa hadisi an ce wato gaskiya tana tare da shi. Al-Imamu Ali ya zo ya ce mi? Ya ce Abu Huraira shine yafi kowa yi wa manzon Allah ƙarya a cikin al'umma. Yana da hadisi in ban manta ba wajen 5,370 da wani abubuwa ko da 47. So shi kaɗai wato ya rawaito hadisan da hatta sahabbai su huɗu ba su rawaito wani hadisan ba. Kuma shekara nawa yayi? Yawancin magana akan ci ya rayu da manzo Allah shekara 3 ne, Amma akwai mai tahqiqin da ma ke cewa shi a nashi tahqiqi da yake dan sunna ne.
Da ya bincike.
Ya yi bincike, ya ce shekara 6 da rabe ne shi a nashi tahqiqi.
Bai ma yi biyun ba.
Bai bi ban tana kai ga uku.
Balantana ya uku.
So abin da muke son faɗi, wannan shine hanyar hisabul ihtimalat da muka
Wato shi a ƙarshe ƙarshe a Madinan ma, a ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi ya zo.
Ahsantum.
Har ya amshi musuluncin.
Ahsantum, ahsantum, Malam Jamilu. To wannan hanyar ita ce muke nufi da hisabul ihtimalat ɗin da muka faɗa a zaman da ya gabata, cewa ta hanyar wannan kawai za mu iya tabbatar wa masu kallon mu cewa eh, lalle abin da ake faɗa akan Abu Huraira gaskiya ne. Kuma kada ka sani, kada ka manta cewa duk abin da muke faɗa yanzu babu littafi ɗaya na Shi'a.
Haka yake.
Mu da ma a wajen mu yana da nashi mi, yana da nashi abin da ake ce mishi wato kurakurai din, bal ma yana da laifuffuka masu yawan gaske a makarantar mu. So amma kasantuwar muna magana da waɗanda muke son wato su fahimce mu ne, ga su ƴan uwan mu ahli suna da suke wato me ake cewa yarda da shi, sai mu ɗauko musu littattafan su nasu na kansu, mu ce ga abin da su malaman ku suka faɗa ko littattafan ku suka faɗa game da shi, ba mu muka faɗa ba. So kuma a cikin littattafan naku sai zamanto ba littafi ɗaya ba, Malam Jamilu, ba littafi biyu ba, ba littafi uku ba, ba littafi huɗu ba, sun tabbatar akan cewa Abu Huraira ba amintacce ba ne. A nan kuma zan ƙara yin ishara insha Allahul azim, kuma ba cikin littafin yan Shi'a ba zan ƙara nuna haka, wanda zai tabbatar wa Malam Abubakar wanda ya mana tambaya akan cewa misali wato wannan ina ne sanadin sa yake, sai mu ce to kaga irin wannan hanyar, ta wannan hanyar ta hisabul ihtimalat, Malam Jamilu, ake tabbatar da har ijma'i ya samu, har a samu ake cewa a samu shawara kina a samu ijma'i. An gane ko? Na'am, mu a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ijma'i lazim ya zama to akwai dukhuli na mi, na ma'asumi. So kaga wannan kan abin da ya shafi hisabul ihtimalat kenan. Amma zancen cewa misali mai zai iya wa mutum ya zama to wanda yake adali ya sauka daga adalci, ya zama to mutum wanda yake marar adalci ne, sai mu ce amsa na'am, zai iya yiwa. Saboda me? Matukan ya aikata ko ya ɗauki hanyoyi waɗanda za su iya sa ya sauka daga hanyar ta me, ta cewa shi yanzu adali ne.
Tunda su adalcin wasu sifofi ne da wasu ayyuka ne waɗanda idan mutum ya siffanta da su zai zama adali.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum, Malam Jamilu.
To in ya bar su zai koma ga wato rashin adalci kenan.
Ahsantum. Ahsantum, Malam Jamilu. Bayan nan sai yake cewa mi, sai yake cewa zai iya kun mutum ya zamanto misali a shi adali ne ko kuma shi ba adali ba ne, misali sai ya zamanto yanzu ya yi aiki na kirki ya zama mutum adali, sai muka ce shi ma zai iya yiwuwa. Wato a nan me yasa ya wannan tambayar? Shi Malam Abubakar yana so ya ce mana tana iya yiwuwa lokacin da ni abin da na iya fahimta daga zancensa, lokacin da wannan abin ya gudana a tsakanin
Tsakaninsa da khalifa na biyu.
da da halifa na biyu, tana iya yiwuwa lokacin ba adali ba ne ba, amma yanzu bayan me?
Bayan nan, tunda ai shi ya rayu har bayan rasuwar.
Bayan shi Ihtimal qawi, tana iya haka ke tsammani, tana yiwa haka ke nufi. Wato tana yiwa yanzu Abu Huraira a wancan lokacin ba adali ba ne, amma yanzu ya zama to me ake ce mishi?
Ya zama adali.
Ya zama adali. Ko kuma aka san haka, wato adali ne amma ya sauka daga me?
Daga adalci.
Adalcin. To in kawai aka san wannan ne, sai mu ce to mun kaga wannan ahalan binasirina, saboda in har adali ne sauka daga adalcin, kaga sai zama to kenan ya tabbata kenan abin da muke sabatal matlub, abin da muke so mu tabbatar kenan akai. An gane ko? In har haka yake nufi. Sannan kuma zan ce ɓangare tsakanin da shafi wato bambanci tsakanin ma'asumi da wanda ke adali, mun riga mai bayani a taƙaice a wancan lokaci din, saboda kenan ba bukatan sai mun sake maimaitawa. Sannan in har ta kama, in har ya kama wala alai zaman to bai yarda da wannan hisabul ihtimalat din ba, in har ta kama, in mun samu lokaci za mu iya bin su malaman da duk muka kawo littattafan, mu faɗi su waye su a cikin ilmin rijal, siƙa ne ko ba siƙa ba ne ba, su da suka rawaito abin.
Na'am.
In har bai yarda wannan farkon hanyar ba da muka faɗa ta mi, ta hisabul ihtimalat ko kuma tarakumul ihtimalat, in bai yarda ita ba, to za mu iya ƙara bahasi zaman to mimi su waɗanda suka rawaito abu mu bisa a wajen ilmin rijal masu wato tankaɗe da rere, mi suka faɗa a kansu.
Mu gani shin malamai ne na ƙwarai ko ba su da ba aminta da su ba.
Malamai ne na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba ne ba. Shi ma muhayya ne, shi ma a shirye yake, yana nan tsaf. Saboda kenan in ya ƙi can to dole karɓa nan, in ya karɓi nan, in me ake cewa ya ƙi nan, to dole karɓa wancan, ko kuma duka biyun.
Ko kuma Duka biyun ya karɓa.
Ahsantum. So wannan a dunkule kenan game da abin da na son ishara kan shi, me ake cewa a satin da ya gabata, kasantura an yi mana tambayoyi kuma masu saurara su ji an ba su amsa wacce take gamsasshiya, su ji sun yarda ko sun aminta da abin da muke magana akai.
Haka yake.
In akwai wannan za a iya haska mana shi wannan littafi din, gafata malam.
To masha Allah. Ko za a haska mana, duk da dai lokacin tafiya yana matsowa, amma dai ana iya haska.
To bari in karanta muku masdarin. Na'am, in mun dawo sai ya zama to mun karanta mata ne. Yanzu zan karanta kawai shi masdari, shi littafin kenan. Yana cewa ta'awilu mukhtalaf al-hadith, al-mu'allif Abu Muhammad Abdullah ibn Muslim bin Qutayba Ad-Dainawari.
To kusan ma dai an riga an haska shi din shikenan kaga.
Sukan ce Dinawari amma na'am.
An haska littafin zai zama.
Na'am. Yana cewa Abu Muhammad Abdullahi ibn Muslim, yake cewa Ibn Qutayba, an fi san shi da Ibn Qutayba. Yana cewa addi dina wuri, wasu kan ce addaina wuri.
Sunan dai ne dai na muhalli ne ko gari ko.
Ahsantum, na'am. Saboda mun je ga littafin ga wani yayi fata, wani yayi kasara. Yake cewa wanda ya wafata a shekara ta 200 da wato 76, kaga tsohon malami ne Ibn Qutayba. An gane ko? Maktabatul islamiyya, yake cewa al-maktabu al-islamiyyu, inda aka yada shi littafi din, mu'assasatul ishraq, at-taba'a, yake cewa athaniya mazida, sannan kuma munaqqaha, ita wannan taba'a din ta biyu kenan. A cikin juz'i, ay afwan, a cikin juz'i na farko shafe na 72 da kuma shafe na wato 89.
Na'am.
Yanzu inda zan fara haskaka mana shine a shafe na nawa? Na 72 din. In muka ƙara nuna sai mu tai a shafe na wato 89. Ibn Qutayba da littafi me ake cewa malami ne sananne a makarantar yan uwan mu Ahlus sunna. Masu kallon mu suna iya ɗaukan wannan masdari ɗin su riƙe da kyau, sai mu je mu faɗa abin da ya kamata za mu faɗa akai in mun dawo hutu, tunda kuna cewa sauran minti nawa gare mu yanzu, ko za mu karanta matani?
Na kamar muna da za kamar muna da kusan minti 3 haka.
A za mu karanta ɗaya daga cikin insha Allah. Sarki na yanzu an ga shi wannan matani din, wannan shi masdari din akai. A cikin shi wannan juz'i na farko din, shafe na wato 72 ɗin nan, to za mu nuna mana inda mi aka faɗa akan shi wane ne Abu Huraira. Sannan kuma ba mu muka faɗa ba yanzu, balantana ka ce ana iya haska mana Malam Jamilu.
To insha Allah ana iya haska wannan matani ɗin.
Ina cewa an Abdul Malik ibn Maisarata an Nazzal ibn Sabrata, yake cewa wa ta'ana bi Abi Hurairata wa dhakara Aba Hurairata faqala an-Nazamu akdhabahu Umaru wa Uthmanu wa Aliyu wa Aishatu, kamar yadda rubuta a cikin wannan littafi Ibn Qutayba. Zan maimaita, yana cewa wato ruwaya ce annazamu yake cewa akdhabahu Umar, halifa na biyu ya ƙaryatar da Abu Huraira.
Ya ƙaryata Abu Huraira.
Waye halifa na biyu? Gashi ma ya rubuta da kansa, Umaru ya ce. Yake cewa Uthmanu, halifa na uku, ya ƙaryatar da Abu Huraira. Wa Aliyun, sahabi a wajen lissafin yan uwan Ahlus sunna na nawa kenan?
Khalifa na huɗu.
Khalifa na huɗu kenan, ya ƙaryatar da Abu Huraira. Wa Aishatu, uwar mumunai, ta ƙaryatar da Abu Huraira. A ina aka samu shi wannan bayani din? A cikin littafin Ibn Qutayba. Yanzu wannan sahabbai ne ko ba sahabbai ba ne ba? Hadda ma sahabiya a ciki. Hadda sahabiya.
Uwar mu'minai ma kuma.
Bal ma uwar mumunai. An gane ko? Ta ce mi Abubakar ya mi ake cewa Abubakar ba, Umar bin Khattab ya ce wato kifa qul Abu Huraira maƙaryaci ne, Maƙaryaci ne.
Ya ce wato shi Abu Huraira ne. Uthman bin Affan ya ƙaryata shi.
Ali dan Abi Talib ya mi To Aisha ma ta ƙaryata shi.
Ali alayhi salam ya ƙaryata shi. Ummul Mu'minin Aisha ta ƙaryata shi. To Su kuma su sun suka yi rayuwa da shi.
To yanzu mutum nawa gare mu yanzu? Su suka sansa, su suka yi rayuwa tare da shi. Ahsantum Malam Jamilu. Yanzu gashi a cikin littafin wani, cikin littafin shi ne shi wannan kuma shi ma wannan littafin mun faɗe shi a zaman da ya gabata ko mu faɗa ba? Ba mu faɗa ba. Littafi ne sabo.
Sosai. Na biyar kenan a lissafi.
Na biyar a lissafi. Banda Siyar A'lamin Nubala na so in nuna mana shi ma ya kawo inda yake cewa ma zan kore ka kawai ka tafi ƙasanku, ka tafi garinku.
Ka koma.
Ka koma garinku, in ji Umar bin Khattab a cikin siyar me ake cewa Alamun Nubala.
Sura Alamun Nubala.
Ya ce zan kore ka kawai ka bar garin, ka bar wannan garin, ka tafi garinku kawai, ka koma can Dausi a Yaman kenan. Dama ba wani abu gare ku ba. Maganganu malam ba kyau.
Subhanallah.
Lokaci yayi ko?
Eh, lalle lokaci ya ga.
To la ba su insha Allah.
Ina ganin bari mu ɗan dakatar da
Shi shafin na 89 in mun dawo za mu haska shi, sai a haska mana shi insha Allah.
To shikenan.
Afwan.
Muna godiya sosai ga tawana, Allah saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu masu girma, muna yi muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, a inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Kuma malam ne mana bayani dangane da maganganun magabata, ko in ce masu sahabbai kai tsaye, dangane da Abu Huraira, wanda yake ɗaya daga cikin jigajigan marwaita hadisin faɗin amin a cikin sallah. To yanzu za mu kuma wajen malam domin mu ji ƙarin bayani da yake gabatar mana. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Akan makalla, bismillah.
Na'am, Malam Jamilu, mun kawo mana ruwaya a cikin littafi na Mukhtalaf, wato Ta'awil al-Hadith na shi Ibn Qutayba Addai Nawari. Kamar yadda muka karanta mana a zama da ya gabata cewa ya kama mana ruwaya ga ta nan cewa mutane wajen huɗu ko sahabbai huɗu, kamar yadda kuka faɗa, sun ƙaryata mana Abu Huraira. So yanzu kai tun da kana koyi da halifa na biyu, ko kana koyi da Ummul Muminina, ko in ce uwar muminai, kana koyi da misali Uthman ibn Affan, kana koyi da Ali ibn Abi Talib, waɗannan sahabbai ne, kuma kai ka ce kana koyi da sahabbai, yanzu sun zo sun ƙaryata mana shi Abu Huraira, sun ce maƙaryaci ne, in ji mai littafi na Mukhtalaf ta'awil, Mukhtalaf madha ta'awil al-hadith, Ibn Qutayba.
Na'am.
Ya ce me ake cewa waɗannan sabon sun yi mi sun ƙaryata shi. To kuma me ya rage mana yanzu? Wa muke jira ya zo ya gyara mana shi? Tambaya ga masu kallon mu, wa muke jira yanzu ya zo kuma ya gyara mana shi? Waye isa yanzu ya ce Abu Huraira yanzu shi a wajensa ba makaryaci ba ne ba? In kai ɗan Shi'a ne, Ali ibn Abi Talib ya ce makaryaci ne.
Sai mai son kai wataƙila.
In kai ɗan sunna ne mai koyi da sahabbai, to kuma gashi yanzu me ake cewa? Sahabbai sun faɗa mana na gaba gaba sahabban ma sun faɗa mana cewa wato Abu Huraira makaryaci ne. Akzabahu yake cewa fulan wa fulan wa fulan wa fulana, wana da wana sun karyata Abu Huraira. Bai tsaya nan ba, za mu dawo akan shi wannan shafi na 89. Malam Jamilu, ya kamata a nuna mana shi ma, a haska mana a cikin dai shi littafin na Mukhtalaf din Ta'wilul Hadith na Ibn Qutayb, in ce Ibn Qutayba yana cewa wa amma ta'anuhu ala Abi Hurairata bi takdhibi.
To a haska wa malam wannan shafi.
Wato waye yake magana akan wannan? Anan yana so ya mana magana ne akan wato la hawla wala quwwata illa billah. Ajib, ajib. A karan a me ake cewa a bi matanan da kyau a cikin shi wancan littafi da muka faɗa na shi wato Ibn Qutayba Ad-Dainawari. A bi wannan littafi ɗin, juzu'i na farko, shafe na 89 da kuma shafe na 72 da muka karanta muku yanzu. Ga abin da yake cewa: amma ta'anu ala Abi Hurairata bi takdhibi Umara wa Uthmana wa Aliyin wa Aisha lahu. Shuf, wa Aisha madha lahu. Wannan yana so ya mana mi bayani ne, yake cewa fa inna Aba Hurairata sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa nahwan min thalathi sinina wa akthar madha ruwaya anhu wa ummira ba'dahu nahwan min 50 sana. Daga nan sai yake cewa mi falamma ata minar madha minar ruwayati anhu ma lam ya'ti bi mislihi man sahibahu min jullati ashabihi was-sabiqin al-awwalin ilayhi ittahamuhu Abu Huraira wa ankaru alaihi wa qalu kayfa sami'ta hadha wahdak wa man sami'ahu ma'ak? Tambaya ta biyu. Wa kanat Aishatu, shuf, madha ashaddahum inkaran alaihi litatawul madha al-ayyami biha wa bihi. Wani a cikin littafi na Ibn Qutayba, Mukhtalafu Ta'awil al-Hadith, yana cewa ta'anan an yi ta'anin sa, wato ta'anin shine wato an soki mutum cewa ba mutumin kirki ba ne ba. Waɗanda suka soke shi ne waɗanda muka gaya maka a can wancan safa ɗin, gafata mala, ko in ce al'umma masu kallon mu. Wato waɗanda suka ce makaryaci ne shine a wannan safa ɗin kuma su ƙara maimaitawa cewa menene? Abu Huraira makaryaci ne. Yake cewa Usman ma ya ce makaryaci ne, in ji bayan halifa na biyu ya ce makaryaci ne. Yake cewa Usman ya ce makaryaci ne, sannan kuma Ali ya ce makaryaci ne, sannan kuma Aisha Umar, me ake cewa uwar mu ta ce menene?
Maƙaryaci.
Makaryaci ne. Sai aka ce fa inna Abu Hurairah, shi Abu Hurairah ɗin nan yayi rayuwa tare da manzo Allah, ko in ce ya me ake ce musahiba, ya kasance ya abokanci manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kusan shekara 3.
Ko da Hausa mafi inganci a ce ya zauna tare da manzon Allah.
Jazakumullahu khairan, ahsantum kathiran. Ya zauna tare da shi. Yace kawai nahwan madha min salasi madha sinin, shi ma kawai ya faɗa ne tunda cewa nahwan min madha min salasinin, wato kusan kwatankwacin shekara 3. Ya ce amma menene wa aksar ruwaya madha anhu, kuma shine yafi kowa mi Ruwaya daga shi manzan Allah din.
ruwaya.
An gane ko? Bayan haka kuma ake cewa ya zauna bayan manzan Allah din sallallahu alaihi wasallam, yake cewa nahwan min 50 sana.
Shekara 50 yayi.
Gashi abin da ya rubuta.
Allahu akbar.
Yake cewa ana nan falamma ata min ruwaya madha min ruwaya anhu, lokacin da aka zo da wannan ruwaya din, wato daga shi manzan Allah aka me ake cewa Abu Hurairah zo da wannan ruwaya din, aka ce duk daga Abu Hurairah ne gaba ɗaya shi ya rawaito wannan ruwayoyi din.
Malam ya ati bi mislihi man sahibahu. An zo da ruwayoyin shi ma masha Allah ɗimbi mai yawa. Ba a zo da ruwayoyin da wani mutum daga cikin sahabbai ba da ya zama tare da manzan Allah ya zo da irin ruwayoyin da ya zo nawa, da irin ruwayoyin da aka kawo na Abu Huraira.
Wato ba a samu wani sahabi da yake da ruwayoyi kwatankwacin nasa ba.
Gashi na ya ce man sahibahu madha min jullati ashabihi wa sabiqin al-awwalin ilayhi. Waɗanda suke na farko a matsayin wato waɗanda suka zama tare da manzan Allah suka zama wato Ahsantum.
Tun a Makka kenan.
Waɗanda suke tare da shi kuma wato manya-manyan sahabbai din, duk ruwayoyinsu ga baki ɗayansu wato me ake cewa duk da tsawon shekaru da suka yi, wato hadisansu ba su kai irin hadisan da suka yi na irin Abu Huraira ba. Shi da ya yi a matsayin shekara 3 amma aka samu ruwaya sama da 5,000 daga Abu Huraira. To da suka ga su ma abin ya yi yawa, wato is too much ta bature ta ko ta tura cewa me ake cewa ya yi yawa sosai. Sai suka ce kai ittahamuhu, suka ce kai fa wannan gaskiya na mutum ga ya kamata a tuhumance shi.
Abin tuhuma ne.
Gaskiya wani abin tuhuma ne. Suka ce mutum da ya yi shekara 3 tare da manzan Allah kawai ya kawo ruwaya 50,000. Gafata malam.
Dubu biyar.
Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. 5,000.
Ai Zamewa harshe.
Ha? Zai kawo ruwaya 5,000, amma su cikin sahabban ba wanda ya kawo wannan ruwayoyin. Suka ce to mu gaskiya wannan ruwayoyin mun gaskiya ba mu yarda su ba. Wa ankaru alai, suka ce kai ba mu yarda wannan ruwayoyin naka ba. Tun anan Abu Hurairah ya faɗi warwas. Tun anan.
Tunda sahabbai ne suka cewa ba su gamsu da waɗannan ruwayoyin ba.
Jazakallahu khairan malam Jamilu. Ahsantum kathiran, ahsantum kathiran, ahsantum. Saboda sahabbai ne suka ce su suna tuhumansa cewa ba su yarda ba. Ina ka samo wannan ruwayoyi din? Min aina laka hadha? Daga ina ka zo mana da su? Daga cikin aljihunka ne ka shigo mana da su ko? Amma dai ba daga manzon Allah bane ba. To shine wa qalu, sai suka ce mishi kaifa sami'ta hadha wahdak? Su suke tuhuman sa yanzu. Tunda ya zama tuhumar tuhuma, ya zama to abin a tuhume sa ne gafata malam. Wai kai gafata malam Abu Huraira, wai ta yaya aka kashe wannan ruwayoyin 5,000 kai kadai? Tambayar suke masa kenan. Karka ce mana ni na faɗa. Ibn Qutayba ya faɗa a cikin littafin mai suna menene? Mukhtalafu Ta'wil al-Hadith. Ka koma a juz'i na farko shafi na 89 ne da muke karantawa. Littafi ne sananne, sannan shi Ibn Qutayba wato malami ne sananne a makarantar yan mahal sunna. Ga abin da ya rawaito mana, muna karanta muku, ku karanta da kyau, ku bibiya da kyau, har da ma wasali gashi nan wurin, har da wasali, har da harakat. Kar yanzu in karanta kace na karanta maf'uli a matsayin fa'il, ko in karanta fa'il kace na karanta me ake cewa na karanta maf'ul a matsayin me ake cewa fa'il a matsayin maf'ul. Gashi nan da harakat ɗin ka karanta da kyau. Cewa sahabbai sun tuhumi Abu Huraira ba su yarda da ruwayoyinsa ba 5,000 da ya ruwaito a cikin shekara 3 da ya zama tare da manzo Muhammad dan Abdullahi. Su ce kai gaskiya su ba su yarda ba. Abinda kawai ya fi sauƙi ga Abu Huraira ya fito ya gaya masa gaskiya. Ta ina ya samo waɗannan ruwayoyin?
A ina ya ji?
Bal ma kaifa sami'ta hadha wahdak? Kai wai dan Allah da Annabi wani irin kunne ne gare ka? Ta yaya ka ji waɗannan ruwayoyin guda 5,000 kai kaɗai daga manzo Allah cikin shekara 3 ya kai Abu Huraira? Sahabbai suke mushi wannan tuhuma da Malam Jamilu. Sahabbai ne suka faɗi wannan. Tambaya ta bi suka ce mishi wa man sami'ahu ma'ak? Muƙaddara yanzu ka ji, amma ka kawo mana mutum ƙwara ɗaya wanda tare da shi kuka ji wannan ruwayoyin.
Wanda kuka ji tare. Wanda shi ma ya ji ruwayar Kamar yadda kai ma ka ji.
kamar yadda ka ji.
Kada ya zama kai kaɗai muke ji daga gare ka.
In akwai wani wanda yake a matsayin shaidan ka ne, yalla tafadalu. Kawo mana shi a matsayin shaida sai mu yarda.
Ta yadda in ka faɗa zai ce eh, ni ma ina wajen aka yi.
Eh, haka ne, lalle haka ne. So kun ga abin da mai ake cewa Ibn Qutayba ya faɗa a cikin littattafan ku. Yanzu wannan naƙaltawa.
Kuma shi ma naƙaltowa ya ba daga gare shi ba ne.
Jazakallahu khairan, ahsantum Malam Jamilu. Ahsantum, yes. Kuma gashi littafi na nawa ne yanzu? Na biyar ne kamar lissafin da kuka yi mana akai a baya. Shi kaga shi ma yanzu kuma wannan zaka ce mana a'a shi ma yanzu wannan ba ingantacce bane ba, ko misali na san da ruwayan take? In kai inkarin wannan kuma za mu kawo wani.
Wato dai sai dai in ba za a yi addinin ba.
Jazakumullahu khairan, gafata malam. In an yi inkarin na gaba wani za mu kawo, kuma za mu ƙara kawo wani. Muna da su littafi sama da 10 cur masadir wanda suke wato jigajigan masadir da ake dogaro da su. Kai haddasa Muslim sun kawo. Sahihi ne ake cewa ko? To kaga yanzu an ce Sahihu Muslim kenan kalas.
Magana ta ƙare.
Khalas. Muna buƙatar wani ya yi mana inkari ne ce a'a shi wannan hadisi ba, sai mu kawo wani. Da zaran kai mana inkari za mu kawo maka.
So tambaya a nan kafin in ba ku sauran wato me ake cewa bayani, yake cewa ittahamuhu wa ankaru alaihi wa qalu kaifa sami'ta hadha wahdak wa man sami'ahu ma'ak. A wannan lokaci akwai uwar mu'minai wa kanat Aisha, kamar yadda ta radiyallahu yake cewa ashaddahum inkaran alaihi. Balma ita sai da Aisha, ko in ce uwar mu'minai, ai ta ma fi sauran sahabban me ake cewa Tsanantawa akan cewa wannan mutumin kada ku sake ku karɓi ruwayoyinsa, ni kawai ban ma da ruwayoyinsa ba.
Tsanantawa. Maƙaryaci ne.
Makaryaci ne. Wato kariba irin su wato irin shi me ake cewa irin su Ali bin Abi Talib sun ce me ake cewa wanda ya fi kowa a cikin mutane.
Shi kowa ƙarya To ai gashi cikin bayanai ma yanzu abin yana ƙara fitowa fili tun da gashi sahabbai suna tuhumarsa.
Ya ƙara fitowa, gafarta malam. To yanzu gashi uwar mumunai ka kam matar Manzo Muhammad dan Abdullah, kuma wa kake jira maka maka a nan gaba kenan yanzu?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Uwar mumunai wacce kake a matsayin cewa yanzu kai kana koyi ta matsayin wato sahabiya wacce ma la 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 suna da hadisi cewa a karɓi me ake cewa rabin addini daga hannunta, Malam Jamilu.
Kamar yadda ya zo a sunna. Shine abin da zan faɗa ni ma na ce kamar yadda ya zo a sunna.
To yanzu nan wurin ta faɗa sai ka kirra kenan nan wurin. Bala ta fi sauran sahabban, ta fi tsananin inkarin cewa waɗannan ruwayoyin lallai cikin ruwayoyin akwai mai ake cewa magudi, ba ruwayoyin manzon Allah ba ne ba. To mutumin da yake da irin wannan matsaya ɗin a wurin waɗannan sahabbai ɗin, ta yaya za ku zo ku ruɗa mana wato tunani da ƙwaƙwalwa ku ce ya ruwaito ruwayan amin a cikin sallah mu zo mu dinga cewa amin? Mutumin da yake ga matsayinsa a wurin sahabbai. Ina karanta muku matsayin sama ne tukun a makaranta ta yan uwan mu Ahlus sunna, ku da kuka ce wato wannan makaranta ce ya kamata mu kawo muku masadirai, to a nan muka kawo masadirai din. Ga abin da suka ɗauki Abu Huraira cewa mutum ne ba amintacce ba a hadisi, mutum ne ma kai ma ana tuhuman sama da sata, ba ni na faɗa ba, mutum ne da ya sha duka da aka bashi wato aka zane sa da sanda har sai da jini ya fito, mutum ne da aka ce mishi aduwullah wa adu ma za kitabullah, ba ni na gaya masa wannan ba, halifa nabi ya faɗa masa. Mutum ne da Ali ɗan Abi Talib yake cewa maƙaryaci, bal ma yafi kowa ƙarya a cikin mutane. Mutum ne da uwar mu'mina take ce masa yanzu ita tana inkari fiye da sauran masu inkarin sahabbai akan cewa wannan ruwayan ba nasa ba ne ba kawai. Tana yawan ruwayoyin Ka'ab al-Ahbar ne kawo mana. So ku gaya mana wace dabara za ku yi mana cewa mu zo mu ɗauki wannan ruwayoyin nasa. Shi yasa muka ce kalma ta amin ɗin nan da aka ce duk ruwayoyin sun zo daga shi Abu Hurairah ne, bid'a ce, ba sunan manzon Allah bace ba. Ko ba komai bayan da za a yi makarɓi wannan mutumin makarɓi ruwayoyin shi a matsayin cewa mu zo mu yi addini da su. In ya kawo mana ruwaya za mu gwama da waɗansu ruwayoyin, Malam Jamilu, Allah ba shi kuma kai alƙur'ani da ya yi daidai da alƙur'ani, masha Allah.
Gaskiya ne. Wato duk in haka za a karɓi ruwaya daga gare shi, to sai in ta dace da sauran ruwayoyi waɗanda kuma ba su karo da musallamat ba.
Dole ne, dole ne, dole ne. Yanzu ya za ka karɓi ruwaya da irin wannan? Ya za ka iya karɓar wannan a matsayinka na mutum wanda kake yanzu mai bibiyan wato ilmul hadith? Ya za ka karɓi wannan ruwayoyin ga wannan yanzu a matsayinka na insan mai insaf, ba tare da ka kalli cewa ba wane ne shi? Sai yake cewa na'am, ta fi su inkari ita uwar mu ne akan cewa ni ai ku kuna cewa wato kuna mashi matan tambayoyi, ni ai na ma fi ku wato me ake cewa tsanantawa akan cewa wannan ruwayan ba nasa ba ne, gafata malam, ba nasa ba ne ba, bai ba ruwayoyin manzan Allah ba ne ba. To a irin wannan mutumin ne wanda wato sahabbai suke wato irin dukansa, suka zane sa da bulala, suka ce mashi makaryaci, suka ce wato yayi sata, suka ce ya ɗauke dukiyan al'ummar musulmi, ya sayi dawaki da ita, suka ce masa sanda ya zo wato a matsayin wato gwamna a Bahrain ya zo ko takalmi bai da shi. Mutumin da ake wato ce mishi ya fi kowa ƙarya shine za mu zo mu ɗauki hadisai a hannunsa mu ce kuma yi amfani da su cewa suna manzon Allah ce. Yanzu ku a tsakaninku da Allah da Annabi ku yi makan ku me ake cewa tunani, ku yi makan ku kuma adalci. Yanzu kun yarda cewa ya fi su waɗannan sahaban gabaki ɗayan su ruwayoyin sun fi nasu yawa? Shi wai menene shi, wane ne, me ya samu ne, wace ilhama yake da shi har ya fi halifa na farko da na biyu da na uku da na huɗu a lissafin ku?
To da yake dai ai ana kawo
Yanzu ka koma ruwayan, ka koma cikin Sahih Bukhari, ruwayan Ali dan Abi Talib wanda manzo Allah yake ce masa ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, wa ana madinatul hikmati wa aliyun babuha, wa ana madinatul wa ana madha madinatul fiqhi wa aliyun babuha.
Wa aliyun babuha.
Amma in ka koma cikin Sahih Bukhari ka san ko ruwaya nawa ce, ka san ruwaya nawa ce, in ta kai ta kai 50, kuma cikin 50 din ma 20 ne ingantattu.
To.
Ruwaya 20 ce kacal suka yi ƙoƙarin su bata inganci daga Ali ibn Abi Talib. Babul ilm, kofan ilimi na manzon Allah. Amma ga abu shekaran Ali nawa tare da manzon Allah? Hadda akalla 18 ko 20 da wani abu.
In ba in an cire wato tasowarsa da komai da shi yasa ka ce har da aƙalla
Na maka kulasa ne, na maka kulasa ne, Malam Jamilu. Alal aqalli shekara 18.
Haka ne.
Kar ma mu ce 20.
Ba a lissafo zaman da ya a gida ba, tasowar shari'a.
To ka je ka ɗauki yanzu Sahihul Bukhari kamar yadda ake ce mishi, ka ɗauki kuma ruwayoyin Abu Hurairah nawa suke cikin Sahihul Bukhari, ruwayoyin Ali nawa ne. Wannan babul ilm, wannan wanda ake shi aqdakum Ali, wanda ya fi ku sanin hukunci, ya fi ku sanin manzan Allah, ya fi ku sanin hadisai, ya fi ku sanin komai, shine Ali.
Kuma yana da kyau ma a sani cewa shi Imam Ali alaihi salam a gidan Annabi tun yana yaro Annabi ya riƙa shi.
Ai Malam Jamilu, wannan sai in tarihin kuma Imam Ali ne wannan kuma malamai sun riga sun gabata.
To kaga tun ma kafin saukar wahayi kenan.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum, tun kafin saukar wahayi. To gashi yanzu Abu Hurairah ruwaya 5,000. Sannan cikin Sahihul Bukhari yanzu ka shiga ruwayoyinsa nawa ne, amma ka gana Ali nawa ne? Ka bincika ma ruwayan al-Imam Hassan nawa ce? Jikoki na Manzo Muhammad dan Abdullah, raihanatai.
Waɗanda kuma ko ba komai su sun fi shi daɗewa tare da manzon Allah ɗin.
So saboda mu kawai ba ma ta haƙiƙi, ba ma bincike, ba ma tankaɗe da rairaye, sai a kawo mana komai sai mu rintsa ido sai mu karɓa. Ba za mu ɗora shi a wato faifai ba ko teburi na ilimi na tattaunawa a ma'aunin ilimi, ba zai yiwu ba.
Akan ma'auni.
Na hannu uqala, mu masu hankali ne. Ku zo jiya ya kawo mana ruwayan abin malam a cika cika masallatai cewa amin amin amin, ga ta daga wanda ta fito daga Abu Huraira wanda sahabbai suka karyata shi, daga littafin Ibn Qutayba, wanda uwar mu ta ce wato ni na fi ku inkarin ma abin da kuke inkari akai, ban yarda ba kwata kwata ruwayoyinsa. Malam Jamilu,
Na'am.
bari in ƙara komawa cikin littafin Nahjul Balaga. Akwai wata ibarar da nan manta in faɗa a wancan sati din, ya kamata in cika masu kallon ita, in ƙara gaya musu ita san da wannan ruwaya din a cikin littafin Nahjul Balaga. Ya kamata in nuna wannan ruwaya a ƙara ganinta sosai da kyau. Ana iya haska mana shi da littafi din, dama mun faɗi shi masdari din. Kawai dai a sake haska mana, wala Allah yanzu waɗansu suka ga wannan din.
Haka ne.
Yana cewa sharhu Nahjul Balaga Ibn Abul Hadid, kai tsaye za mu tafi kawai kan juz'i na farko, shafe na 1016.
Shida.
A riƙe da kyau, 1016. In kana da waya ka ɗauka, sharhin ne muke karanta ba matanin ba.
Haka ne.
Kaga me ya faɗa akan Abu Huraira, sannan me Abu Hanifa ya faɗa akan sa. Gafata malam, Abu Hanifa shin ya ce wani abu? Dama mun faɗa muku a wancan zama cewa za mu zo mu ga me Abu Hanifa ya faɗa, shugaban mazhaba gabaki ɗaya, ga abin da ya faɗa kansa. An gane ko?
Sosai.
Saboda me? Saboda wato ƙara abin da ake ce mishi wato kifaqul, tabbatarwa masu kallon mu cewa masu cewa Abu Huraira yan Shi'a suna wato tuhumansa, yan Shi'a suna wane ne, yan Shi'a suna yanzu dai ba sa ƙaunansa.
Suna ba sa ƙaunarsa da sauransu.
Yanzu duk abin da muka faɗa shi ma duk rashin ƙaunar cikin littattafan mu ne muka faɗa wannan, daga malaman Shi'a muka faɗa wannan ruwayoyin, Malam Jamilu. Shi ma
To kaga kenan tuhumar da masu tuhumar kamar rashin bibiya da rashin bincike ko kuma wasu kuma wato danna gaskiya.
la haula wala quwwata. Wannan rashin adalci har ina, saboda shafa mai wato Shi'a kashin kaji. Malam Jamilu, a haska mana wannan a cikin shi shari'a na Nahjul Balaga din. Ana iya haska mana cewa waqad na'am, wannan ne. Okay, na jashi sosai ko kamar haka ya wadatar mana gani.
Ya wadatar, haka ne sosai.
Yake cewa waqad rawiya an aw ruwiya, afwan, waqad ruwiya an Ali alaihi salam, tunda cikin Nahjul Balaga ne muke karantawa, annahu qala ala inna akdhaban nasi. Wannan mun karanta a wancan sati din. Ku saurara, wanda ki mafi wanda fi kowa mutane ƙarya, au qala akdhab al ahya ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shine wane ne? Abu Huraira ad-Dausi, Malam Jamilu. Bayan nan mun kammala da wannan wajen. Yanzu abin da son ƙara a gaba shine wannan na gaba. Ma'ana ina so in ce wannan dama ai mun gaya mashi, mun taɓa nuna mana shi a baya.
An taɓa karanta ƙwarai shi.
Ahsantum. Warawa Abu Yusuf qala qultu li Abi Hanifa. Abu Yusuf ya rawaito ruwa yake cewa na ce ma Abu Hanifa, shugaban mazhaba, yana ce mishi al-khabaru yaji'u an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yukhalifu qiyasana ma tasna bi. Labari yakan zo mana daga Manzo Muhammad dan Abdullah. In kuma labari, ma'ana labari shine ruwaya.
Ruwaya takan zo daga bakin Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, in ta zo mana kuma sai mu ga wannan ruwayan tana saba ma kiyasin da mu muka tafi akan sa. In ji Abu Yusuf ke gaya ma Abu Hanifa.
Na'am, yake kamar tambaya.
Tunda Abu Hanifa kowa ya riga san cewa wato mutum ne mai kiyasi. An gane ko? To shi Abu Yusuf yake ce mishi, to ni fa gaskiya yana ga akwai ruwayoyi da suke zama daga manzan Allah, kuma gaskiya sun saba mu kiyasin da muka tafi akan sa akai. To ya za a yi? Yake cewa maza tasna be, ya za ka yi da wannan ruwayan wacce ta saba ma kiyasin ka kuma daga manzan Allah? Isma'u jaidan. Sai yake cewa qala idza ja'at bihi madha ar-ruwatu athiqatu, yake cewa menene? Ba amilna ba, a'a, yake cewa amalana aw madha amilna bihi. In mun ce amilna bihi ya zama madi, amma in ya ce amalana bihi to za mu yi aiki da shi yanzu. Idan wannan ruwayan wacce aka ce min daga manzon Allah take sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idan wannan ruwayan ta kasance wato daga thuqat ne, to za mu yi aiki da ita. In ji wa? In ji Abu Hanifa yake gaya wa Abu Yusuf. In dai daga manzan Allah ne, kuma bayan daga manzan Allah din ya zama to daga hanya ce ta wanda suke wato thuqat, amintattun mutane, to za mu yi amfani da ita.
masu amintattu,
Yake cewa wa tarakna ra'aya, za mu bar ra'ayinmu, in ji Abu Hanifa. Na'am. Faƙultu, sai Abu Yusuf yake ce masa, ma taqulu fi riwayat Abi Bakrin wa Umar? Me za ka cewa dangane da ruwayoyi na wato halifa na farko da na biyu idan sun zo mana? Su kuma ya za ka yi da su? Sai yake cewa faƙala, sai shi Abu Hanifa yake cewa nahika bihima, su ban da su kawai ka ƙyale su, ma'ana su ma in sun zo zan karɓi ruwayoyinsu. Nahika bihima, ma'ana ban da su. Faƙultu, sai Abu Yusuf yake cewa ala Aliyun wa Uthman wa? Sai shi ma yake cewa qala kadhalika, su ma idan ruwayoyinsu ne zan karɓa. Falamma ra'ani a udda madha a udda sahabata, lokacin da shi Abu Hanifa ya gana dage ina ta lissafa mishi sahabbai, qala, sai shi Abu Hanifa yake cewa wasahabatu, shi a wurin Abu Hanifa kulluhum udulun, sahabbai gabaki ɗayansu adilai ne, amma sai kawo togiya, sai ce illa maza, yake cewa ma a da rijalan, amma banda waɗansu mutane. Sai fara lissafa mutanen da yake nufi daban da su a wurinsu ba adilai ba ne ba. Daga cikin sai ke cewa thumma adda minhum Aba Hurairata.
To.
Sannan daga cikin waɗanda shi bai yarda da su ba a matsayin cewa adilan mutane ne, na farkon ma lissafinsa daga cikin sahabbai din bayan waɗannan hudun, na farkon lissafinsa shine Abu Huraira.
bai yarda cewa adalai ba ne ba.
Daga nan sai wa? Anas dan Malik.
To.
Yanzu wanda mutane suka ce Anas ya ce, Anas ya ce, Anas ya ce, gashi dai a wurin Abu Hanifa Anas ba adalin mutum ba ne. Bayan shi akwai Sumra dan Jundub. Nan me yasa bai kawo shi a nan ba? Saboda bai kawo ba, amma na gan shi a cikin wani littafin. In kun yi inkari sai na kawo muku littafin kun gani.
A insha Allah ba za a yi inkarin ba ma.
A yi inkari in kawo littafin. Wannan sharhi na Nahjul Balaga ne. A can ya faɗi haddawa Sumrat ɗanwa ɗan Jundub. Kaga ana wurin yake ina nuna cewa shi Abu Huraira a wurin Abu Hanifa shugaban mazhaba menene shi?
Ba adali ba ne.
Ba adali ba ne ba. So kuma nan ma sai ku ce mana shi ma bai, nan ma shi ma duk ba haka ba ne ba. Shine muka ce idan kuka yi inkari sai mu kawo na littafin kuma naku, kuma mu'tabari ba mu'tabiri ba. Za mu kawo muku littafin da kuke a matsayin wato me ake cewa ingantacce a wajen ku, sai zama to me ake cewa wato kun ƙara dubawa da kyau.
Na'am.
Dan ya zama to me ake cewa kun sami yaƙinin da muke magana akai na hisabul ihtimalat, wanda muka fara yin misali da shi a farkon zamanmu. Yanzu duniya ta tabbatar mana da cewa, ko in ce duniyan ilimi, ina ce duniya nufin duniyan karatu, duniyan ilimi, duniyan yan uwan mu Ahlus sunna sun tabbatar mana karara a fili a cikin littattafansu a rubuce a dawwane cewa Abu Huraira ba adali ba ne ba. Na farko akwai yanzu shugaban mazhaba yanzu a nan wurin, a nan cikin wannan littafi din. Bayan na karanto muku inda cewa Ali dan Abi Talib yana cewa mafi mutumin da ya fi ƙarya a cikin rayuwar mutane shine Abu Huraira. Bayan na kawo muku wato bayani na uwar mumanai ta ce aini kwata-kwata na fi wato tsanani a wajen inkarin duk ruwayoyin da ya ruwaito akai.
Haka ne.
Akwai ƙarin bayani.
In wani ya ce kun bai gamsu ba, wallahi al'azim za mu kawo littattafai masu yawan fiye da wannan.
To ai da yake ma ni ganin nake ga talan ma kamar ai mutane daidai gwargwado ai ana fahimta lalle. Sai dai inda wanda yake da wato taurin kai kuma bai da niyyar karɓar gaskiya.
Jazakallahu khairan. Tambaya anan, irin wannan mutumin shi za a kama na ruwayoyinsa a ce mu karɓa mu dinga cewa amin a cikin sallah? Mutumin da ke ba adali ba, mutumin da aka ce wato maƙaryaci, sai mu ɗauko ruwayoyinsa sai mu dinga cewa amin a cikin sallah? A matsayin mu na wanda suke wato masu hankali, masu lafiyayyen hankali, sai mu ɗauko na ruwa mai amfani, mu ɗauko na ruwa mai amfani da su. Malam Jamilu, minti nawa gare ne yanzu?
Ai kusan minti 1 ne ma ina ga.
Minti 1, Malam Jamilu.
Lalle dai kam.
Zan ƙara kawo masu kallon wani littafin naku ingantacce a wurinku, sahihi, wanda ya tabbatar cewa Abu Huraira maƙaryaci ne. Ni kuma in karanta muku kawai ku ga ibaran da kanku, ku yi ma kanku hukunci. So mutumin da yake maƙaryaci, tun farko da ya kawo ruwa akan wurga ta ne kawai.
Wato ba wai a ce ai a waje kaza yayi ƙarya ba, waje kaza ba ƙarya ba ce ba.
La la, shi ai tashi ta shahara ne, ƙaryan ta shahara ne, shi atan wa sunnatan ne. Yanzu ai kaga ina gaya maka abin da yan uwan Ahlus sunna suka faɗa game da shi.
Sosai, malamai.
Malamai waɗanda suke ake cewa Shi ne shugaban mazhaba yake cewa shi ya yarda da dukkan sahabbai udul ne, amma illa ma a da rijalan.
Gashi har da malamin mazhaba.
Na farko wanda ya fara lissafawa shine akwai Abu Huraira.
Kuma kaga ba yayi abin ne akan rashin ilimi ba, a'a, ya gina ne akan ilimi. Bincike ne da bahasin shi.
Ka ce mana ba littafi akwai inda zan kawo yake cewa shi wallahi ai bai san nasikh wa mansukh ba. Ta yaya mutumin da bai san nasikh wa mansukh ne ko zan bisa? Mutumin da bai san nasikh wa mansukh ba sai in bisa? Kuma cikin yan uwan, cikin littafin yan uwan Ahlus sunna. So yan uwan mu ake cewa Ahlus sunna, abinda muke faɗa akai a nan wurin shine muna cewa ne wannan kalman ta amin da aka cika masallatai da cikin littattafai da rubuce-rubuce da masu yin sallah suke faɗanta, kun ga inda ta samo tushe daga Abu Huraira ne, wanda sahabbai suka ce mishi makaryaci ne. Mu kuma a matsayin mu na waɗanda muke wato ɗalibai masu neman tantance gaskiya da abin da ke wato kishiyan gaskiya, dole ya zamanto muna ɗaukar ruwa ingantacciya wacce take wato fiyu, ba wani maguɗi, ingantacciya, lafiyayya, sumul, sai mu tabbatar da ta cewa yanzu addini zamu yi akai. Amma ruwaya daga mutum wanda sahabbai manyan manyan sun ce makaryaci ne, sun ce na aka ji wannan ruwayoyin, sun ce ba mai yarda da kai ba, sun ɗarka mashi kashi.
Sun ce Tare da wa kuka ji?
Tare da wa ka ji? Kawo mana shaida. Bai kawo ba. Mu kawai sai mu zo mu karɓa, mu rintsa ido mu karɓa. So mu maka adalci, kada mu sa abubuwan da suke ba sa cikin sallah mu ɗauko mu sa su a cikin sallah mu ce kuma daga manzan Allah.
Haka ne.
Wannan ba daga manzan Allah bane ba, daga Abu Huraira ne. Abu Huraira kuma ga matsayinsa a wurin sahabbai a cikin littattafan ku, yan uwan Ahlus sunna. Ku yi makanku adalci.
Na'am.
Allah Jibril, kun ce wani lokaci yayi.
To ga ta malam, Eh, lalle kam.
Afwan.
Hakun dan ƙara minti 1.
To afwan, muna neman afwan.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda a irin haka idan mun dawo zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku, ko ta hanyar kira ko ta hanyar turo saƙonni. Don haka yanzu za ku ɗan dakace mu kafin dawowa, sai ya zama muna tare da ku insha Allah. Masu kallon mu masu girma, muna sake muku maraba da sake dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Ko da yake yanzu lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar turo saƙonni ko kuma ta hanyar kiran waya. To da yake akwai saƙonni a gabana yanzu haka, akwai Malam Muhammad Awal Kefi yake cewa ina miƙo dubin gaisuwa gare ku Alwilaya TV. To muna amsa sosan gaske. Bayan nan akwai Malam Hassan ko kuma Malama Hassana kenan Ibrahim Gombe take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna yi muku fatan alheri, muna gaida malam da mai gabatarwa, Allah ya saka muku da alheri ya ƙara ɗaukaka ku. To Malama Hassana, saƙon ki ya shigo, muna godiya sosan gaske. Bayan nan akwai Malam Abba Kwamfuta yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, dubin gaisuwa ta mai yawa tare da fatan kuna lafiya. Sannan ina jinjina ga babban bako Sheikh Muhammad Ali, Allah ya mai da shi gida lafiya. Free free Zakzaki daga Abba Kwamfuta. To Malam Abba Kwamfuta, muna godiya sosan gaske. Akwai wannan saƙon daga Malam Sa'idu Bomo Zaria yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, kullum dai muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Ali, Sheikh Muhammad Mustapha Ali, Allah ya ƙara ba jagora Hafizahullah, kariya da lafiya, naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo, Muna godiya.
muna godiya.
Malam yana cewa suna godiya sosan gaske. To akwai wani sako, amma ina ga yana da tsawo sosai. Idan sako ya wuce layi uku huɗu ba zai yi a karanta shi ba saboda, amma insha Allah za a bibiya. Sannan kuma akwai waɗanda suka turo sako suna neman wasu abubuwa, to insha Allah su ma za a kalli wannan ɗin, kuma masu bibiyar wannan ɗin ko waɗanda suke da jami'an da suke kula da wannan ɓangare ɗin na turo saƙonni, insha Allah da shirye-shirye da duk abin da aka buƙata za su duba kuma za su turo muku. A yanzu za mu kuma wajen malamin kafin mu ji daga gare ku. Kasantuwar sakonnin kusan ina ganin ko da yake ga wani sako nan guda ɗaya, shi ma yake cewa, to shi ma saƙon nashi dai yana gaisuwa ga Imam Ali alaihi salam ne, yake cewa mu gaida zakin Allah Imam Ali Sadauki.
Muna godiya.
To muna godiya sosan gaske.
Ahsantum.
Allah saka da alheri. To ga wata malam, ina ga in akwai wasu bayanai da za ku ƙara yi.
Na'am Malam Jamilu, muna da bayanai kai.
Na'am.
Abin da muke cewa shine ba zai taɓa yiwuwa ba mu bi ruwayoyi waɗanda suke ba ingantattu ba, waɗanda ba daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba suka fito, kuma mu yi amfani da su a cikin abin da ya shafi wato ibadar mu ta yau da kullum, wacce ita ce wasila mu zuwa ga Allah ta'ala kuma zuwa tsira a gobe kiyama. Ba zai yi ba. Dole ya zamanto mun tantance wannan ruwaya ingantacciya ce ko ba ingantacciya ce ba. Ruwaya shin idan ingantacciya ce ta ma sai mu duba da kyau mu ga su waye suka ruwaito ta. Amma ba zai ba yanzu a ce mana duk wannan ruwayoyin na masu cewa amin amin daga Abu Hurairah aka ruwaito ruwayoyin, sannan kuma ga matsayin mutumin da yake a wurin sahabbai, sai kuma kawai mu ce a'a shi kenan tunda Abu Hurairah ne kawai sai mu ɗauki ruwaya haka kawai. Mu mutane ne ukala, mu masu hankali ne. Ba zai mu yi addini ba kawai ido a rantse. Addini wahayi ne, dole ka tantance, dole ka san abin da ka yi ɗauka mai kyau ka yi amfani da shi a addininka. Amma kawai dan abin da ake ce mashi wato kifa aqul, zan ce mashi wato na ga ana yi, na ga ana yi, ba addini ba ne ba.
Haka ne.
An gane ko? In har kana da kudura shine ka je ka yi bincike da kanka. In baka da kudura ka tambayi malamai da suke wato masu jin tsoron Allah, waɗanda su iya gaya maka gaskiyan abin da yake faruwa a cikin musulunci, dan ka san abin da yake daidai, dan ka san da ka iya fuskantar ubangijinka. Saboda kenan mu abin da muke cewa yanzu a cikin ruwayan da muka kawo muku, waɗanda suke cewa amin amin ɗinan, kun ga dai sun kare daga shi Abu Hurairah, sun tuƙe ne zuwa ga Abu Hurairah, shi kuma ya ce daga manzon Allah. Mu kuma yanzu ga matsayin da aka gaya mana cewa ga matsayin shi Abu Hurairah. To ku gaya mana saboda Allah, ta ya za mu karɓi waɗannan ruwayoyi ɗin akai mu yi amfani da su? Kaif, shin zai iya yiwuwa a matsayin mu na waɗanda suke masu hankali yanzu cike da littattafai ga yanda aka wato aibata shi, sai mu ɗauki kawai waɗannan ruwayoyin shi mu yi amfani da su a matsayin dalili, a matsayin cewa sunna? Ba zai yiwu ba ne, gafarta malam. Dole mu sa hankali, dole mu sa tunani, dole mu sa ma'auni na ilimi wanda zai iya tallafa mana akan cewa wato in har abin ingantacce ne sai mu yi amfani da shi. Amma in ba ingantacce ba ne, dan me za mu ɗauki waɗannan abubuwan mu yi amfani da su a matsayin cewa wato addini? Sakinan addini wani abu ne wanda yake in za ku ɗauki kayan ku san inda kuke ɗauka kayan ku, ku tantance. An gane ko? Na ga ina yi misali, ba shi yake nufin cewa ba.
Malam, yanzu haka muna da bako, muna da bako. Assalamu alaikum Malam Salihu Ghana.
Wa alaikum assalam. Da farko ina gaida kai mai gabatarwa da Malam Muhammad Ali.
Na'am.
Wallahi muna godiya ƙwarai, muna godiya da wannan gulagulai na ilimi da yake ilimantar da mu.
Na'am.
Allah ya sa albarka. Allah kara asken ilimi, Allah kara buɗe ƙirjin malam.
Ilahi ajibi Allah.
Muna godiya, mutanen Gana duka na godiya.
Amin.
Mun ahsantu, muna godiya sosai.
Salamu alaikum.
To alaikum assalam wa rahmatullah, muna godiya sosan gaske.
Godiya, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri. To ina ga wata malam da yake kuna cikin bayani sai ya kira din na ya tsaida mu.
Na'am. Abin da muke cewa ba zai bai zamanto muna ibada da wato ruwayoyi wanda suke kawai makahin ruwayoyi ko makantantu wato ruwayoyi. Kamar kai ne kawai ka rantse da ka dinga tafiya haka kawai cikin duhu, duk abin da ya zamanto ka auka a cikin sa, ai kai ka sha kanka.
Sosan gaske.
An gane ko? Ya kamata ka tsaya waje ɗaya ne ko ka bari har haske ya samu misali. Amma haka kawai durum durum ka dinga ban ruwayoyi haka kawai ba tankaɗe da rairaye, kawai ka dinga aikata abu a cikin sallah, kana jin ma ka burge ubangiji. Waye ya ce maka ka burge ubangiji? Waye ya ce maka Allah ta'ala yana buƙatan amin ɗinka a cikin sallah? Shi ba ya fi ka sanin wannan addu'an ba. In har addu'a kake nufi, ai ya fi ka sanin addu'an ce. Inda ya san cewa yana da buƙata sai ya ce ku ce amin, sai ya ga manzansa, sai manzan Allah ya faɗa akai. Na'am. So amma shi Allah ta'ala bai wannan ba, sai kai kawai saboda kai ka iya kawai sau kai sarkin istinbati a cikin hukunci, ka zo ka ƙara ka rage. Addini ba haka ba ne ba, gafarta mala.
To yanzu haka yanzu haka muna tare da wani bako da aka kalla.
Addini ba haka ba ne ba, 'yan uwa musulmi.
Assalamu alaikum Malam Muhammad, mune muku barka da shigowa, bismillah.
Yawa, alaikum salam, barka da ƙoƙari Malam Jamil, sannan ku da ƙoƙari.
Yawa.
Da fatan an wuni lafiya.
Ya alhamdulillah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya ƙara ƙwarin gwiwa bi haƙƙi
Ilahi ajibi Allah.
Amin.
Zahra alaihi salam.
Ilahi ajibi Allah.
Eh, ni abun da nake kira akai ga masu buga waya ne. Ranar nan, ranar Laraba, muna sauraron wani shiri, wani ya buga ya yi magana ɗaiɗaiɗaiɗai kala uku. Duka maganganun da ya kuma ba a muhallinsu ba. So ya kamata idan ana yin abu, idan mutum zai kira ya soki wannan abun, ya ce wannan ruwaya da aka kawo ba ingantacciya ba ne, saboda a littafi kaza an ce kaza ko an ce kaza, ba kawai mutum ya zo ya magana nan, ya magana nan, ya magana nan, kawai ya wuce ya tafi ba.
Na'am. Na'am.
Ranar Asabar ma wani ya kira haka, ya zo yana ta surutu, ana ma tambayin shi me sunan shi, ya ma ki faɗa, yana ta surutu, ya kamo nan, ya kamo nan.
Na'am.
Na'am.
Tunda bahasi yake na ilimi, ya kamata mutum ya kira ya ce to abu kaza da ka faɗa bai inganta ba, saboda ruwaya kaza ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza.
Sahih. Sahih.
Waɗanda suke saurare za su fahimta.
Na'am.
Wanda yake jagorantar gabatar da shirin shi kansa zai fahimta,
Tabbas.
Na'am.
zai kuma duba ya gani abin da ya faɗa ɗin haka ne ko ba haka ba ne ba.
Na'am.
Ya kamata duk wanda zai bugo waya, dan Allah ya yi ƙoƙari, in zai ce abin da ake ba daidai ba ne, to ya faɗa bisa ilimi.
Jazakallah
In
Haka yake.
khairan.
kuma zai bugo ne ya godiya, to ya ce alhamdulillah, ya bugo ya godiya.
Ahsant.
Ni kira na kenan.
Ahsantum. Ahsantum.
Da fatan masu buga waya suna ji, Allah kuma ya ƙara ƙwarin gwiwa, kuma ana fahimta, Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu gabaki ɗaya.
Ahsantum.
Albarka annabi da alƙur'ani.
Ahsantum kathiran.
To ilahi amin,
Na
Mun
muna godiya sosan
gode, Allah
gode sosai.
gaske, wannan shawara ce mai kyau da
ya saka da alheri.
Ahsantum.
fatan za mu yi amfani da ita gaba ɗaya.
Ahsantum. Mun gode sosai. Ahsantum.
Muna godiya sosan gaske Malam Muhammad. To yanzu haka muna tare da wani bakon. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa shi wannan bakon namu. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko za mu so mu ji sunan bakon namu.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, muna ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
To ga dukkan alamu baya jin mu. Akwai tangarɗa kenan, mu dai muna jin kasarai, sai dai kai baka ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To ko za a sake jaraba kira ɗin saboda wayar ta samu tangarɗa, shi baya jin mu kwata-kwata.
Na'am.
Muna godiya sosan gaske. Ina ganin kamar yanzu za mu koma wajen malam kenan kafin mu samu mu sake jin kira kenan daga gare ku.
Na'am. Na'am.
To akramakallah, kuna cikin yawa eh.
Na'am, kiran da shi wannan bawan Allah yayi lalle yayi fi mahallihi ne sosai. Mukan ce kada, ni ina faɗin wannan magana na shaksiyan ina faɗi. In har mutum ya san bai shirya ba.
To kamar ga dukkan alamu kamar muna da wani bako ɗin.
Na'am. To labas.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamun alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ko za a rage sautin talabijin sai a saurare mu ta waya kawai.
To ga alamu dai ba a ji.
To ga dukkan alamu dai an samu tangarɗa, gashi dai kiran kamar ba yankewa yayi ba, amma kuma dai ba ma jin shi kwata-kwata, ko shi ne kila baya jin mu. To insha Allah muna fatan za a sake jaraba shi wannan kira ɗin, ko kuma sai mun sake jin wasu kiraye-kiraye daga masu kallon masu girma.
Na'am.
Amma yanzu bari mu koma wajen malam. Akramakallah, kana cikin wannan bayanin.
Na'am, abin da nake cewa shi wannan bawan Allah da ya ba mu shawara, ko in ce ba masu kiran waya shawara, ni ma zan ƙara ba su shawara.
Sosai.
Cewa shawaran da zan bayar, kada mutum ya saki ya kira matukan dai bai riƙi adilla ba ko dalilai. Ya kira alwalaya ya ce zai yi wata munakasha ko abin da ya kama da kan, in har ya san bai riƙi dalilai ba, bai tanade su ba, hujjoji, to kada ya kira.
To yanzu haka muna da wani bako ɗin. Muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko za mu so mu ji sunan bako.
Ina wuni?
Lafiya kalau
Masha Allah, ina wuni?
Barka da wuni.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Amin lafiya.
Lafiya kalau.
Ina gaida malam da mai gabatarwa.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Wa alaikum salam.
Na'am. Muna ji.
Ya gajiya aiki?
Alhamdulillah.
Wannan ba'asin ya yi kyau kuma mun yi murna, mun yi farin ciki.
Na'am.
To, masha Allah.
Kuma shi ya gatar yadda ya kamata.
To, masha Allah, muna
Kamar yadda malam yake nuna bayanansa, ya ga mun gamsu da shi kuma hakan yake. Sai dai Ubangiji Allah ya biya malam, Allah kuma saka masa alheri.
Ilahi.
Amin.
Ajibi Allah, muna godiya sosai.
Allah sa mu gane kuma.
Ilahi.
Amin.
A huta, a huta kamar sai
To, mun
Masha Allah, muna godiya.
A ci gaba da yi, Allah sa mu gane.
Allah saka da alheri.
Ilahi, Sosai.
mun gode ƙwarai. Sai an jima. To akramakallah, ina ganin dai za mu sake dawowa gare ku.
To, la ba asma abinda nake cewa ba wai ba wai ina cewa ba ne ba kada mutum ya kira, a'a, wanda zai kira da nufin munakasha ko da nufin cewa zai yi munakashan abin da aka yi karatu a kai, to ya tanadi abin da yake wato dalilai na yankan shakku, wa min samma sai ya kira su waɗanda suke malamai anan da mu kuma ɗalibai.
Dan duk da dai lokacin namu yana ta tafiya ba.
Amma in ba haka ba, to lalle kai sake kira ne, saboda zai mai ake cewa zai faɗa a ƙasa ne, tunda mu mukan ɗauko littattafai ne, mukan yi bincike ne, ba wai na kwana ɗaya ba. Mukan je mu yi tahqiqi ne, mu yi tankaɗe da rairayi na mu zo faɗa abu.
Haka yake.
Ba haka kawai muke zuwa mu ɗauko shi mu yawo mu kawo masu kallon mu. Sai mu yi tahqiqi, sai mun bi makatib, mun tabbatar da cewa abun kun faɗa, sannan muke ɗauka mu zo mu faɗa muku cewa ku ka faɗa akai. Ha, an gane ko? In zan ba da shawara, ni abin da zan iya ba da shawara kenan ga idafatan ga shawaran wannan ɗan uwa da ya ba mu shawara, da ya ba masu kiran waya shawara akai.
Masu kiran waya shawara, eh.
Na'am. Abu na biyu kuma sai abin da faɗa shine cewa a yi ƙoƙari duk masadar ɗin da muke faɗa a kai a dinga bibiyan su. In mun faɗi littafi, to mutum ya ɗauki littafin ya je ya bibiyi me aka rubuta a cikin inda muka faɗa, da shafe da juz'i da kuma inda aka buga littafi na akai.
To yanzu haka muna tare da bako daga Ghana.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Abdullah Ghana. Mune muku maraba.
Abdulmalik Abdullah.
Na'am.
Abdulmalik.
Abdulmalik Abdullah.
Aha, Malam Abdulmalik daga Ghana, mune muku maraba, bismillah.
Na'am. Na to.
Ga dukkan alamu kamar wayar ta yanke, muna fatan Malam Abdulmalik zai sake jaraba kiranmu, kuma muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. To akramakallah, na ji sake dawowa gare ku.
Na'am, la basu insha Allah. Abin da muke cewa shine, saboda me mutum ya ƙoƙarin ɗaukar littafin da muke bayarwa a kai, ya riƙe reference ɗin da aka bashi, ya je ya bibi littafi ɗin. In har ya buɗa bai gani ba, gwargwaron yadda muka bashi masdari ko muka bashi wato maraji, to yana iya ce mana yanzu bai gani ba. Tunda mukan faɗi inda aka buga littafi ɗin, mukan faɗi ma shekaran da aka buga littafi ɗin, mukan faɗi shafi, juzi'i, dan mutum ya tabbatar abin da muka faɗa cewa wato ga inda muka samu samuwa.
Haka ne.
In ma laifi ne, to wala Allah ya zama to laifin mu na mun karanta ne, wani abu ne wanda ke ɓoye, wasu ba su sani ba, mu kuma sai muka wato zakalkalo sa, muka fito da shi, muka binciko shi, muka nuna ma duniya.
Sosai.
An gane ko? Amma ba wai yana nufin cewa mu ne muka rubuta, a'a, yana nan da ma a rubuce, illa iyaka kai hannunka ne bai kai ba a wajen, ko kuma bincikenka ne bai kai ba. Mu kuma sai muka tallafa maka, muka je muka zakalo maka abin, muka ce maka gashi. So me laifin mu? Ai ya kamata ka ce masha Allah, mun gode sosai.
Lallai dai kam.
An gane ko?
An nuna wa mutum hanya wadda ta dace, hanya madaidaiciya.
Eh mana, Cikin gidanka aka shiga, inda kake da imani, inda kake da cewa nan ne naka din, baka san wannan wajen ba, hanya aka ce maka gashi, an nuna maka. To kuma me kake so me maka akai?
Haka ne.
Ya kamata ka ce ai mun gode ne, ba ya kamata ka ce misali ana zagin an me ake cewa yan shi'a masu zagin sahabbai ba ne ko abin da ya kama da haka.
Lallai dai kam. Da yake akwai 'yan saƙonni haka da muke da su.
To la basu insha Allah, afwan.
Eh, kuma lokutan namu suna ta ƙara tafiya. Akwai wannan bawan Allah yake cewa salam, sunana Babayo Gombe.
La basu insha Allah. Ahsantum.
Allah ya ƙara hasken makaranta ya bamu sabati.
Ilahi ashbi Allah.
Eh, ga kuma wani saƙo, to sai dai shi kusan ya turo kamar abin da yana da tsawo sosai.
Na'am.
Kamar ma yana magana ne akan tarihin ko wane ne, tarihin rayuwar wane ne. To wannan saƙon ba zai yi mu karanta shi ba. To akramakallah, da yake dai akwai bawan Allah da ya aiko kawai sallama kawai ya aiko.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya sosai.
Alaikum assalam.
Mun gode sosai.
Sosan gaske. Eh.
So abin da dai muke na'am.
Akwai kuma wanda yake cewa shi ma Allah ya ɗaukaka wannan tasha tamu da masu tafi da ita.
Ilahi. Ilahi ashbi Allah.
To yanzu haka muna tare da Malam Aliyu daga Ghana. Assalamu alaikum, Malam Aliyu daga Ghana.
Eh.
Na'am.
Ina mika gaisuwa ne ga mai gabatarwa da malam.
To Malam Muhammad Ali, to
Waye malam?
Muna godiya sosai. Almuhimmi mun fahimce ka.
malam yana godiya sosan gaske.
Mun gode sosai.
Saƙon ya iso, muna godiya sosan gaske.
Malam mai gabatarwa.
A rage sautin talabijin sai ya zama an saurare mu ta waya kai tsaye kawai.
Eh.
To,
Kamar akwai tangarɗa na kira a yau.
ga dukkan alamu Malam Aliyu ma mun rasa shi, kuma lokacin namu dama ya zo ƙarshe. Kusan ina iya cewa kenan da kiran Malam Aliyu muka zo ƙarshen shi wannan zama. Da fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana sati mai zuwa domin ya zama Malam ya ɗora mana daga inda ya tsaya. Kuma gaba ɗaya dai a nan ne yanzu muke yin ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.